Haka ‘yan uwa musulmi, huɗuba ta yi bayani bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta yi bayani akan wata matsala mai girma, wani saɓon Allah mai girman gaske, wato wani mugun zunubi, mugun laihi wanda yana da girma a wajen Allah, wani babban bala'i wanda yana da gwaɓi sosai. Wannan musiba da wannan sabo ba komi ba ne ba, shine wato yaudara da ha'inci da cin amana, wanda wannan shine asalin dukkanin wata musiba da ta faru da kuma musiba wadda take faruwa a cikin al'ummar mu ta musulunci. Da wannan wato musibai ne makiya suka samu damar samun cikakken iko da mamaye al'umman musulmi da kuma garuruwa na al'umman musulmi. Da wannan musiban ne makiya suka samu damar wato haddasa gunciri tsoma a cikin sawun musulmi da kuma nisantar da al'umman musulmi daga addininsu. Wannan ɗabi'a ta cin amana idan ta watsu a cikin al'umma, to cikin ƙasa ya fi wajen ƙasa alheri, domin gaba ɗaya rayuwa burkucewa take, lalacewa take. ‘Yan uwa musulmi, mu sani a tarihi wani mutum mai girma bai taɓa haɗuwa ba sai dalilin cin amana. Duk inda kaga wani mutum mai girma mai matsayi ya kaskanta ya wulaƙanta, to sakamakon cin amanan maciya amana ne hakan yake faruwa. Da haka in ka bibiyi tarihi za ka tarda wani babban sarki wanda ake jin tsoron shi a duniya, sarautar shi za ta ƙare ne sanadiyar wasu maciya amana. Wani babban mutum wanda Allah ya mai ɗaukaka, to zai kaskanta ya wulaƙanta ne sanadiyar maciya amana. Idan Allah ya ɗaga mutum ya ba shi daraja, to sau da yawa maciya amana na tare da shi ko na nesa da shi su suke mai zagon ƙasa, wato ya zube, ya tarwace, ya kaskanta. Don haka ba a taɓa samun wani mai girma ba ya kaskanta, ba a taɓa samun wani mai daraja ba ya tozarta sai sanadiyar cin amanan maciya amana. Don haka wannan musibai take da girma. ‘Yan uwa musulmi, abin da ake nihi da cin amana gaba ɗaya nan wato shine mutum ya zamanto ya yi sake da abin da aka ɗora mai na nauyi na amana. Wannan shine cin amana. Nauyi, mas'uliya, responsibility wanda aka ɗora bisa kanka, kai ko ofa da shi, ya zama bai dame ka ba. Wannan shine cin amana. Kowane ɗan adam akwai nau'i na amana bisa kan shi wanda ya kamata a ce ya tsari. Don haka wannan zancen na cin amana ba zance ba ne wanda ya shafi wane ko wane, zance ne wanda ya shafi kowa da kowa, ya shafi malami, ya shafi jahili, ya shafi mai kuɗi, ya shafi talaka, ya shafi wato ƙarami da babba. ‘Yan uwa musulmi, wannan yana daga cikin babban zunubi, yana cikin kaba'ira, cin amana da yaudara. ‘Yan uwa musulmi, a duk lokacin da ya zama na cin amana shine ya mamaye wannan rayuwar tamu, cin amana shine ya fantsama a duk duniyan nan gaba ɗaya, siyasar duniya yanzu tana tahiya ne a ƙarƙashin cin amana da ha'inci, to al'amari ya lalace. Idan ya zamanto cin amana ya fantsama a ko'ina, babu wani mutum da yake da aminci a game da a ci amanar shi a kowace ƙyabtawa, a kowane lokaci. Wani lokaci cin amana yana zoma al'umma ta ɓangaren maƙiyan wannan al'ummar. Wannan yana da ɗan sauƙi, amma shi ma cin amana ne. To abin da ya fi shi muni, ya fi shi bala'i, ya fi shi tada hankali, ya fi shi raɗaɗi a zuciya, shine cin amana daga masoyi. Ya ka ce wanga babban aminin ka ne ko babban abokinka, amma shi ya ci amanar ka, to wannan ya fi girma. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa, maki yana yaudara ta, ban damuwa da yaudarar shi, amma lokacin da na ga abokina masoyina ya ha'ince ni, ya yaudare ni, ya ce to zan fashe da kuka ne, domin ban san wato mahita ba, bala'in ya yi girman gaske. To haka ma al'umma ko ƙasa, idan ya zama cikin jagororin ƙasa an samu wanda suke cin amana ƙasa, to al'amarin ƙasa bai tafiya. Idan zama na cikin ƙusoshi waɗanda su ne gaba-gaba wajen jagorancin al'amuran ƙasa, idan za a samu maciya amana a cikinsu, to koma wace irin ƙasa ce taɓarɓarewa za ta yi, al'amarin ta bai ci gaba. Al'umma ba ta taɓa shan wuya ba ta ɗanɗani kuɗatta a tarihi in banda ta ɓangaren maciya amanarta.
To kuma cin amana ya zama kai ɗan ƙasa ne, amma kuma kai za ka ci amanar ƙasa. Kai wato kana jingina kanka zuwa ga wannan al'ummai, amma kai ka iya sai da mutuncin wannan al'ummai, ka iya yin komi na ha'intar al'ummai da cin amananta, to tur da kai. Ɗan uwa musulmi, yana cikin abin da yake mahi muni, mahi wato girma, ya zamo an zo an zalunci wata al'umma ta ɓangaren wasu ɗaiɗaikun jama'arta. Don haka ha'inci da cin amana na wanda kai kana ma tsammanin shine zai taimake ka, wannan babu wani ɗaci ko wata guba ko wani raɗaɗi wanda yake daidai da wannan. In zamanto mutumin da kai in matsala ta zo ma shi za ka kira, sai ka tarar to shi ne matsalar, to sai ka kirawa wanda in matsala ta zo ma shi ne za ka kwankwasa ma kowa, to sai ya zama shi da karan kanshi shi ne matsalar taka. Yanzu ya za ka yi kenan? Don haka yaudara ta masoyi ko yaudara ta aboki ko yaudara ta amini tana da girma, raɗaɗinta ba ɗaya ba ne da sauran raɗaɗi, ‘yan uwa musulmi. Don haka tunda cin amana ya zamanto yana da girma, yana iya haddasa komi, yana iya sanadiyar kashe al'umma, yana iya sanadiyar kashe ƙasa, yana iya sanadiyar wato zub da girman mai girma, zub da darajar mai daraja, cin mutuncin mai mutunci, sace dukiyar mai dukiya, yana iya tarwatsa rayuwa, ya tarwatsa tsari, ya tarwatsar da komi. To kishiyan shi yana da muhimmanci, shine riƙon amana. Shi yasa Allah ya jinjina ma lamarin riƙon amana, ya nuna wannan al'amari ne mai girman gaske. Allah ya nuna riƙe amana abu ne mai nauyi, sai mutum mai karɓa sunan mutum mai mutuncin gaske shi kaɗai ne za ka same shi ɗan amana mai riƙe amana, ko wuya ko daɗi ko ya rai ko ya rasa ran shi, zai riƙe amanar da aka bashi. Wallahi wannan cikin mutane yanzu ‘yan kaɗan ne masu riƙe amana. Kuma yana cikin alamomin tashin alkiyama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Yace ƙarshen duniya idan ya zo zai kai ana tattaunawa, mutane na hira, in ana neman ina wani mutum mai riƙon amana sai dai a ɗora gani, ai cikin kabila kaza akwai wani mutum akwai amana, ma'ana babu su sun ƙare, sai ɗaiɗaiku. Sai a ce cikin kabila kaza akwai mutum wani, wannan mutumin yana da amana. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard. Lalle mu mun bujiro da amana akan sammai, sammai suka kasa ɗauka, suka ci ta musu nauyi. Akan ƙasai, ƙasai suka kasa ɗauka, suka ce amana ta musu nauyi. Akan duwatsu Allah ya ce fa abaina an yahmilnaha, duka suka ki ɗaukar wannan amana, wa ashfaqana minha, suka ji tsoronta. Wa hamalaha al-insani, shi kuma ɗan adam ya tara kai ya ɗauki. Innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce lalle shi ɗan adam ya kasance azzalimi ne, jahili ne. Zalunci da jahilci ne ya ja shi iya ɗaukar amanar da sammai da ƙasai da duwatsu suka kasa ɗauka. ‘Yan uwa musulmi, wannan dalilin ne yasa maciya amana suna nesa ga ƙaunar Allah. Allah baya ƙaunar maciya amana. Ƙarara ya faɗi cikin Ƙur'ani ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin. Lalle Allah baya ƙaunar maciya amana. Cin amana yana nisantar da mai shi daga hanya ta shirya. Duk wanda ya zaɓi cin amana, ya ɗinka rigar cin amana da ita yake rayuwa, to wannan mutumin shirya shi sai ta yi wuya. Tsakanin shi da shirya akwai nisa, akwai tazara mai nisa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Allah baya shiryar da makircin maciya amana masu ha'inci. Kai saboda girman cin amana, Allah sai da ya haɗa cin amana da kafirci waje guda cikin Alƙur'ani. Allah ya ce inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Lalle Allah ba ya son dukkanin mai cin amana, wanda ɗabi'an shine cin amana, mai yawan kafirci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake tsoratar da al'umma shi game da ha'inci da cin amana, ya ce la takhun man khanaka, kar ka ci amanar mutumin da ya ci amanarka, saboda ba abin ƙwarai ba ne balle ka ce karama. Ma'ana musulmi mai ɗabi'a ta ƙwarai, ko da wani ya ci amana shi, shi ba zai ci amana shi. In kaga mutum yana cin amana, ko da ramuwa ce yake, to alama shi ba mutumin kirki ba ne. Domin mu annabi ya hana mu cin amana. Ba wai ka ci amanar wani mutum ba amintaccen ka, a'a, wanda ya ci amanar ka, manzon Allah ya ce la takhun man khanaka.
Kar ka ci amanar wanda ya ci amanarka, domin abin da ya ba daidai ba ne, kai bai dace ba ka zo kai ma ka maimaita. ‘Yan uwa musulmi, manzo Allah sallam yana neman tsarin Allah game da cin amana. A cikin sallah, kamin manzon Allah ya sallame sallah, yana cikin addu'o'in da suka shahara manzon Allah yana yi, yana cewa: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'satul bitana." Ya Allah, ina neman ka mani tsari game da cin amana. Lalle wannan ɗabi'a tur da ita, a ce ita ce ɗabi'ar da ke cikin zuciyar musulmi ta ya ci amana. ‘Yan uwa musulmi, cin amana alama ce daga cikin alamomin munahuci. Da kaga mutum yana cin amana, to yanzu ce in aka kasa munahuci kaso uku, ya kwasa kashe guda, saura biyu ya da zama original gangariya. Don haka babba alama ce da take nuna mutum ya fara kama hanyar zama munahuci. To kaka za a yi maka ci amana in baka a rigan munafukai ba? Domin shi cin amana yawanci sai ka yi ta ɓoye manufanka, ka yi ta ɓoye manufanka, sannan ka zo ka ci amana. To shi kuma wannan aikin munafukai ne. ‘Yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki a cikin littafin shi mai girma ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ci amanar Allah, kar ku ci amanar manzon Allah, kar ku ci amanar kawunanku da kanku, wa antum ta'lamuna, kuma alhali ku kuna sane. Menene cin amanar Allah? To cin amanar Allah abubuwa da yawa. Yana daga cikin cin amanar Allah, mutum ya zamanto yayi wasa da haƙƙoƙin Allah. Yana sane haƙƙin Allah ne kaza amma ya ƙiya. Allah ya hana kaza amma ya aikata. Wannan cin amanar Allah. Yana daga cikin cin amanar Allah, mutum yana faɗin la ilaha illallah amma ya ƙi ya tabbatar da ita a aikace. Cikin rayuwan shi babu halaye irin na mai la ilaha illallah. Mu'amalar shi tana ƙaryata shi, anya da gaske ne ya dalala. Wannan cin amanar Allah. Ya zamana ka ƙi tabbatar da lalle kai ne wanda ka yadda da la ilaha illallah a cikin rayuwanka da mu'amalanka, wato ka tabbatar da haka a cikin karan kanka. Yana daga cikin cin amanar Allah bauta ma wani wanda ba Allah ba. Yana daga cikin cin amanar Allah wato ɓata farillai da dokoki waɗanda Allah ya tsara da aikata ababen haram wanda Allah ya hana. Yana cikin cin amanar Allah, kana matsayin musulmi wanda ya da Allah amma kana ƙyamar a yi aiki da shari'ar Allah. Wannan cin amanar Allah ne kake. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan dukkaninsu suna daga cikin alamomi na cin amanar Allah. To kuma idan ka ci amanar Allah, to komi ma cin amana kaza. Don haka da kaga wani ya ci amanar ka, to no anya ka kai baka ci amanar Allah ba. In dai ka ci amanar Allah, to komi, kowa da komi, sai har tunkiyar gidanka sai ta ci amanar ka. Wallahi in ka ci amanar Allah, komi ma sai ya ci amanar ka kai ma. Don haka shine babban tushi. Duk mutumin da ya bujire ma Allah a duniya, babu wanda ya hima gata da ni'ima irin Allah subhanahu wata'ala. To sai ka bujire mai, ka ci amana shi, to mi wa za ka riƙe ma amana? Don haka ba a ba da amana ga mutumin da bai yarda da Allah ba. Saboda in kai kana gana a wannan kafirin mutumin kirki ne, yana da riƙon amana, ƙarya kake. Ba a taɓa samun kafiri ba mai riƙon amana. Ko da ka za ka bashi dukiya ka zo ka tarda ta yadda take, wannan ƙarya kake yi. Kafiri duk inda yake maciyin amana ne, domin amana da tafi kowace amana girma ita ce amana Allah ya canye. Dan ya tsare ta ka, wannan ba ƙaramar amana ba ce. Wanda ya canye babbar amana ya tsare ƙaramar amana, wannan abin jinjina ma ne, abin taɓa ma ne. Yana daga cikin cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ɗora gabatar da maganar wani sama ga tashi. Da zaran kowaye a duniya, duk matsayin shi, in dai za ka hihita maganar shi sama ga maganar manzan Allah, to ka ci amanar manzan Allah. Manzan Allah sallam, Allah ya hana a shiga gaban shi da magana ko aiki a musulunci, a addinance, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasul. Da haka da ka shiga da ka gabatar da wani, ko mahaihinka ko mahaihiyarka, ka hihita maganar shi sama ga maganar manzan Allah, to ka ci amanar manzan Allah. Yana daga cikin cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya yi watsi da sunnar shi tare da ya santa. In bai sani ba yana da uzuri, amma ya sani sarai kaza sunna ce ta manzan Allah, amma ya yi watsi da ita, to ya ci amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga cikin cin amanar manzon Allah sallallahu sukar sahabban da suka kawo mamu sunnonin manzon Allah. Da an same ka kana sukar sahabbai ko kana zagin su ko kana cewa cikin su akwai mutanen banza, ka ci amanar manzon Allah sallallahu. Yana cikin cin amanar manzon Allah sallallahu zagin iyalan gidan shi, iyalan gidan shi masu tsarki. Kawai sai a same ka kai musuluncin ka ya nuna maka Aisha ba mutum ne ya kirki bace, don haka sai ka kinkimo rawani ka zo kana cinye mata. To ka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan banda cin amanar manzon Allah, cikin mana akwai rena shi manzon Allah. Domin kai kana nihin duk rayuwar shi gaba ɗaya da yayi kaf bai da ganowa ta ya gano cewa wani ba mutumin kirki ba ne, ya rayu da shi yana ta yaban shi, yana ta yaban shi har ya bar duniya. Sai kai cirut yanzu ka zo ka kinkimo rauni ka ce wai ka gano ai ba rasuwan manzon Allah ba mutumin kirki ba ne. Ka ci amanar manzon Allah. Cin amana ne ka yi wa manzon Allah idan ka zagi ɗaya daga cikin matayen shi ko iyalan gidan shi ko sahabban shi. ‘Yan uwa musulmi, aya sai ta ce wata hunu amanatikum, kuma kar ku ci amanar kawunanku. Sai ta kawo amanat, bata ce ba amanatu, don ya nuna amanoninku su suna da yawa. Kar ku ci amanonin kawunanku da kanku, domin musulmin da ya bar sallah ko ya wulakantar da ita ya ci amana. Sallah amana ce. Musulmin da bai kyautata alwala ya ci amana. Musulmin da bai tsare sikeli a wajen awo, wannan ya ci amana. Musulmin da yake wasa da cika tiya a wajen awo, wannan cin amana ne yayi. Musulmin da zai ja metir ya auna yadi ko ya auna hili sai ya dan rage ko ya dan ƙara, wannan cin amana ne yayi. Wato ashe amanonin da za ku ci naku wannan suna da yawa. Shi yasa Allah ya ce wa takhunu amanatikum. To amma abin da yafi wannan muni, yafi cikar cin amana, shine mutumin da za a bashi kayan ajiya ko kayan al'umma, a bashi jagoranci ko kulawa, sai ya handame ya canye. Don haka ya dace duk wani ma'aikaci musulmi ya yi hattara, ya yi hankali game da cin amana a ɓangaren da aka bashi kula da shi. Ko kai darakata ne na wata ma'aikata, ko kai ne oga a cikin wata jama'a, ko kai ne mai gidan wasu, to ka yi hankali da yin abin da ana lissafa ya matsayin cin amana. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin cin amana wato musulmai, cin amanar musulmai, kana matsayin ma'aikaci ko kai kasa kanka aikin, balle aikin da gwamnati ne ta saka, ko kai kasa kanka aiki. Yau in ka zo ka buɗa wato waje na ƙira, kai makeri ne, kai ka ga dama ka buɗa za ka ɗora ƙira, to dole sai ka tsare amanar musulmai a wannan ɓangaren naka. Duk musulman da ya zo yarjejeniyar da kai za ka mashi aiki kaza kuma zai zo lokaci kaza ya karɓa, to ya zama ka cika, shine ka tsare amanar musulmai. Amma in za ka ɗora ha'inta, ka karɓe kuɗi ka ƙi yin aiki, ka ba da randebu ka saba, wannan cin amana kake yi, kana cin amana a ɓangaren aikinka. Don haka duk mutumin da zai karɓi cin hanci da rashawa a cikin aikin shi, to ya sani cin amana yake, yana cin amana kanshi da kanshi, kuma yana cin amanar al'umman musulmi a cikin aikin shi. Duk mutumin da zai zama shi yake kula da ɓangaren aiki kaza, amma ya jinkirtar da mutane ko ya azabtar da su ko ya tsaida su ko ya ƙi yin aikin ya je ya yi wani daban, to wannan cin amanar wannan al'ummar yake. Muna neman tsarin Allah game da cin amana. Allah ta'ala ya tsare mu game da yaudara da cin amana da ha'inci da zalunci. Duk abin da zai karatar da mu zuwa ga haka muna neman Allah ta'ala ya tsare mu. Dukkanin al'umman musulmi da suke cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar, Allah ta'ala ya tsare su game da cin amana. Wanda kuma ya riga ya ci, Allah sa ya tuba ya gano ya aikata babban zunubi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tsare ƙasar mu da tsaro na musamman daga wajen shi, ya ba mu kariya daga wajen shi. Duk abin da zai zamo barazana ko tashin hankali, Allah ya mamu maganin shi da rahamar shi, Allah ya tausaya mu da tausayin shi. Muna roƙon Allah ta'ala Allah ya ƙara ɗaga musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Duk inda musulmai suke fama da kunci ko matsatsi ko takura, Allah ta'ala ka musu gudunmuwa da agaji. Marasa lahiya Allah ta'ala ka ba su lahiya, masu bukatoci na alkhairi Allah ta'ala biya mun bukatocin baki ɗaya. Wala haula wala quwwata illa billah.